A aljani idan ya shiga jikinka yana hana ka ibada na farko ma, kaga wannan ya raba ka da Allah. Na biyu shine aljani idan ya shiga jikin mutum yana gaya maka cewa ma ba Allah, kaga wannan shi ma matsala ne babba. Na uku, aljani yana iya shiga jikin mutum ya hana ka girmama na gaba da kai, kuma ga ka ka taso a rayuwanka ba haka bane, ko ka rika raina iyayenka, ko ka rika gaya wa na gaba da kai wasu abubuwa. Aljani ya shiga jikin mutum yakan iya sa mutum sata. Mutum kaga yana sata, duk inda kuɗi yake ko ina zaka ɓoye, in ya shiga sai ya ɗauko maka ya baka. Duka wannan aljani sukan iya sa mutum wadda abin da ɗabi'unka ba naka bane. Aljanu yakan iya shiga jikin mutum ya rika sa ka abubuwa, maganganu na ƙarya da kuma batsa. Aljani yakan iya shiga jikinka wadda zai iya gaya maka munafunci, ya ce ga ɗan uwanka zai kashe ka, ko kuma ɗan uwanka maye ne, kuma ba maye bane ko ba mungu bane. Aljani yakan iya shiga jikin mutum ya ji cewa kowa zai cutar da kai, kana ganin kowa har da ƴan uwanka na jini baka yarda da su ba sai wani baƙo. Aljani yakan iya sa mutum ya ji wannan. Aljani yakan iya ɗauke maka gaba, ka ji ga kaga gaban amma gaban ya koma ciki ko kuma ya zama ma ba aiki. Aljani yakan iya kore miki samari ko ya kore namiji, ga miji kina da shi sunan namiji ne amma ba zai zo kusa da ke ba, ke fi shekara bai zo ya kusance ki ba. Duka aljanu sukan iya yin wannan. To saboda haka sharrin aljani sai dai mu takaita sakamakon ba lokaci. Amma idan zan ce zan faɗa sharrukan aljanu, to idan cikin zan faɗa cikin kashi 100, wallahi ban ma fara ba. Sai dai mu ce Allah ya tsare mu, ya kare mu, ya tsare mu daga sharrin su, kuma ya ƙara mana zaman lafiya. Aljani yakan iya raba ka da imani ma gaba ɗaya, ka ji cewa ma kaman ba Allah, kamar yau zaka mutu, kamar yanzu yanzu zaka mutu, duka wannan, ko kuma ya ce ma gobe zaka mutu, ko kuma ya rika nuna maka ga wani gawa ko kuma ga wuta ko kuma ga wasu dabbobi. To duka irin wannan aljanu sukan irin wannan. Sai dai mu ce Allah ya kiyaye mu, ya kare mu. A mana like, a mana share. Da ƙarshe muna ƙara gaida masoya na faɗin duniya da muka san ku da ma mu san ku ba. Allah ya tsare mu, ya tsare ku, ya albarkaci rayuwar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.